Muhimmancin tsayawa a kan lafuzzan Annabi ko? To waɗannan abubuwa ne waɗanda ba a compromising, ba a yadda kai sassauci ba. Yaya Annabi yake? Ya yi jam'i a nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu, kai jam'i. Ya yi ifradi a wajen ashhadu, kai ma ka yi ifradi. To annan ne na shigo da wasu nasihohi ran nan ɗin muna karatu. Akwai lafuzan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai sukan ƙoƙarin sauya, Annabi sai daƙile su. Bara'u ɗan Azib, Annabi ya koya mishi addu'a, wa nabiyyika allazi arsalta. Annabi ya ce karanta, da ya zo karanta addu'a sai ya ce wa rasulika allazi arsalta. Sai Annabi ya ce a wa nabiyyika na koyar da kai, saboda haka ka tsaya a nan. So ba a wa Annabi gyara ko istidraki ko sauyi. Saboda haka waɗanda na ji suna cewa jazakar Rahman, wallahi su daina faɗi, bid'a ce. Jazakallahu, saboda lafazi ne tauƙifi, ya zo daga Annabi, ba larabci ne murakkabi ba. Annabi cikin hadithin Tirmidhi ya ce man qala jazakallahu khairan faqad balagha fi thana. Wanda ya ce jazakallahu khaira, don haka Annabi ya faɗi yadda ake faɗi ko? To kar ka sake ka ce wa wani jazakar Rahman. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasit. Hadisi ya zo sahihi, Annabi ya fassara insha Allah. Saboda haka ku daina cewa insha Ar-Rahman. Duk wannan zangayin galibi ustazan Kaduna ne na fara ji a wurinsu. Wallahi tallahi, duk galibi wannan ustazan Kaduna su na fara jin wannan. Ha, jazakar Rahman, jazakar Rahman, kaif jazakar Rahman? La, ban karɓa ba, na so. Ka yi mini irin ta Annabi. Ka je can ka haɗu da 'yan larabci, ku je ku yi ta kwalangwasu. Ba na son wannan, ni baka gode mini ba. Annabi ya ce man qala jazakallahu khairan faqad balagha fi sana. Wa ma yudrika anna jazaka rahmanu khairan taqumu maqama jazakallahu khairan. So da haka ku lura jama'a, Annabi ya fi kowa iya larabci. Wannan yana daga abin da ya rikita mutane jama'a. Duk abin da za su yi sai su manta, wai shi wannan abin da nake yi, Annabi ya zo da shi? A'a, to bid'a nake yi. Annabi ya zo da shi? Eh, sunna nake. To yaya ya zo da shi? Saboda haka kullum na gaya muku, mu hatta ilimi, mu ba ilimi ne ya dame mu ba, a'a, ilimin Annabi, karatun Annabi shi ne ya dame mu. Don haka wallahi jama'a, ina da digirori, amma wallahi ba na sha'awar in ce ina da digiri, ina ganin kaskanci ne. Amma abin da nake so a wazzana ilimi na, ko ina da irin ilimin da Annabi ya zo da shi, to ni a nan ne nake ganin quality a ilimi. Amma ina da masters, ina da degree, ina da PhD, ni professor ne a Islamic studies, ni professor ne a Arabiya. Ina kusancin Arabiya ta da ta Annabi? Ina kusancin dirasa islamiyya ta da ta Annabi? Ina kusancin dirasa ta shar'iyya da ta Annabi? Eh, ni ahli sunna ne, ina sallah. Eh, to ina son ne a dubi sallata a wazzana ta da ta Annabi, yaya take da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka galibi mutane sai suka gafala ko kuma suka gafalance. Na'am, ko suka gafala suka rafkana, ko kuma suka sa shegantaka suka aje Annabi gefe guda. Sai mutum ya zo yana ta bayanin tauhidi, sai ya zo yana ta bayanin aƙida. Me ma'aunin gane daidai da abin da ba daidai ba? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zo da tauhidi, Annabi ya zo da aƙida. Me ma'aunin gane kaza shine daidai, kaza ba daidai ba? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan duk wanda ke saurare na ya je ya saurari kasusuwa na guda huɗu da na sanya musu A Daidaita Sahu. A cikin waɗannan kasusuwa na jaddada magana cewa kira muke zuwa ga Ƙur'ani da hadisi ingantacce a bisa fassara da fahimtar magabata. Na ce kira zuwa ga Ƙur'ani da hadisi kaɗai.
Babu ƙaidi zuwa ga fahimtar magabata biɗa ce. Baka gaza daga duk wani khawariji ko rafidi ko wani ɗan ɗariƙa ko wani ash'ari ko kullabi, babu bambanci. Na rantse da Allah, saboda dukkan waɗannan da na lissafa su ma suna kafa hujja da Ƙur'ani da hadisi, amma wallahi ba sa yi ne a bisa fassarar malaman farko. Shi yasa khawarijawa suka zama khawarijawa, rawafid suka zama rawafid, ash'ariya, kullabiya, maturidiyya, jahamiyya, mu'tazila, da duk wanda ka ji ya ɓata ko, wallahi ta wannan babin ne shaiɗan ya ɓullo mishi. Na haka musu Albani ba muna kira ne zuwa ga Ƙur'ani da hadisi kaɗai ba, a'a, muna kira ne zuwa ga Ƙur'ani da hadisi a bisa fassarar malaman farko. To wannan ko akwai ƙarin aiki, domin duk abin da ka binciko a Ƙur'ani, Allah ya ce a yi kaza, a hadisi Annabi ya ce a yi kaza, sai kuma an da an duba da aka zo practical application, da aka zo aikata abin, yaya Annabi ya aikata? To yadda Annabi ya aikata shine ma'anar ayar, yadda Annabi ya aikata shine ma'anar wancan hadisin. To wannan zai lazimta maka na ɗaya sai ka koyi wannan aikin kamar yadda ka koyi Ƙur'ani, ka koyi hadisi. In ka koyi digiri a can, ka yi masters a can, nan ma sai ka yi digiri, sai ka yi masters. Sai ka tsaya ka koya, in ka tara littattafan tafsiri, ka tara littattafan hadisai marfu'ai, sai kuma ka tara littattafan atharai mauƙufai, irin Muwatta ta Imam Malik, Sunan na Sa'id ibn Mansur, Sunan Darimi, Sunan Al-Kubra, Sunan Daraqutni, Musannaf na Ibn Abi Shaiba, Musannaf na Abdulrazzaq, Tahdhibul Athar na al-Imam Ibn Jarir Tabari. Kaga waɗannan littafan guda takwas, to suna nan sun fi haka, misali kawai ne maka, suna ba da muhimmanci wajen ruwaito fatawoyi da maganganun sahabbai. Sai dai dukkan littattafan nan kuma ko duk abin da ka ɗauko na fatawa wani sahabi, sai kuma ka yi aikin tacewa, sai da ilimin hadisi. Wannan aikin da yawa daga cikin malamanmu a ƙasar nan, na ɗaya, ko dai ba su iya ba, na biyu, ko kuma sun iya ba su da kayan aiki, na uku, ko sun iya suna da kayan aiki ba su da lokaci. To duk wanda bai cika sharaɗi huɗu ba, ba zai iya wannan aikin ba. Sai ka koya, ka iya, kana da littattafan da za ka yi aikin, kana da lokacin, kuma kana yi. To a lokacin ne za ka iya muƙawama. Idan musu Albani mun ce kaza, in aka zo aka ce maka Albani yana yin sallar Juma'a ƙarfe 8, kafin ka ce biɗa ne, sai ka ce a me dalilan shi? In aka kawo maka dalilan shi, sai ka ga akwai hadisai marfu'ai, akwai hadisai mauƙufai. Sai ka ga wai ma ka fahimci salon hujja Albani da ya kawo maka marfu'ai, ya kawo mauƙufai, ka fahimta? Kana da wannan ilimin? Za ka iya tace hadisan? Za ka iya komawa ka binciko a cikin littattafan? Kana da lokacin da za ka yi, koko kana yawon wa'azin ƙasa, koko kana yawon laccoci, ko kai laccara ne a faculty? Kana da irin lokacin da shi Albani ya bayar, yana ya sadaukar da rayuwar shi da kuɗin shi don wannan abin? In za ka iya haka, to sannan sai ka duba, za ka iya cewa wani abu. Amma kawai ka ce a wannan biɗa ne, wannan son kawo rikici ne, wannan son kawo shuhura ne, ba kai wa kanka adalci ba. Ba wai ba kai wa Albani ba, ba kai wa kanka adalci ba, ba kai wa kanka ba. Kamar tafsiri ne na Alkur'ani. Tafsirin Qur'ani, ka ɗauki Raddul Azhan kawai kana karanta mutane, shi kanshi mai Raddul Azhan ba Raddul Azhan ɗin kawai yake karanta ba, cewa yan azumi ya sauke littattafan tafsiri yake yana ta nazari. Kai kuma ka riƙe Raddul Azhan ɗin kaɗai kana ta karanta mutane. Raddul Azhan ko Jalalaini ba zai isa tafsiri ba. Kun san cewa Muhammad Salihin Al-Uthaymin, tafsirin Alkur'ani da ya rinka yana karantar da mu a Ka'aba, ni ina daga cikin waɗanda suka rinka halartar tafsirin. Kun san tafsirin da yake riƙewa? Jalalaini yake riƙewa, Jalalaini yake riƙewa, amma kuma yake yin tafsiri salafi. A yo malami ƙwararre ai ko matanin Ƙur'ani ya riƙe zai yi tafsiri, balle ya riƙe Jalalaini. Tafsiri salafi yake, amma kuma Jalalaini ne a gaban shi, yana kuma yana naƙadin tafsirin. Uthaymin har ya rasu a Ka'aba da Jalalaini yake tafsiri. Kenan Ka iya tafsirin Alƙur'ani a bisa wannan salon? Tafsirin Ƙur'ani da Ƙur'ani? Tafsirin Ƙur'ani da sunna ingantacciya? Tafsirin Ƙur'ani da zantuttuka da maganganun sahabbai da tabi'ai? Tafsirin Alƙur'ani a bisa haskakawa ta lugha? Wacce irin lugar? Ka koyi irin lugar da ake buƙatar ta wajen fassara Alƙur'ani da hadisi? So dukkan waɗannan da ake sa su a cikin tafsirai a cikin gidajen rediyo da talabijin, su tsaya su amsa kansu waɗannan tambayoyi. Kowa ya tsaya yi wa kanshi ƙiyamun laili. Wannan Raddul Azhan wani shi kaɗai yake karanta, kuma ba zai karanta shi ba sai bayan an gama sallah azhar, sai far ya duba shi kenan sai ya rufe. A zo a tara dubunnan mutane, a kafa kyamarori, a sanya rediyoyi, za a yi tafsiri. Bai da lokacin research. A sun ɗauko shi daga garin Sokoto sun kai shi ina? Sun kai shi Bauchi zai yi tafsiri. Sun ɗauko shi daga Bauchi sun kai shi Abuja zai yi tafsiri. Ka je ka duba ka gani. Yana ɗiba littafan tafsiri ya guzurinsu, akwatuna zai ɗiba, nan man shafawa da turare, nan zai zuba jamfofi, nan takalma, nan zobba, nan agoguna da tabarau. Ina akwatin littattafai? Wallahi ina gaya muku haka, na rantse da Allah, idan isgilanci nake musu, Allah ya wulaƙanta ni. Abin ya nemi ni ciwo ne. Yan uwana ne ahlus sunna, suna wakiltar da'awarmu ne, amma kuma sharri yake zama ga da'awarmu. Ango ne kai, za ka je bikin cin riga ne? Ba ina faɗi don zage su ba ne. Ɗan Fodiyo ya yi irin wannan magana a muƙaddimar Ihya'us Sunna, ya ce ina faɗi don wulaƙanta su ne, Allah zai bi ni har tsakar gidana ya wulaƙanta ni. Abin ya nema ni ciwo ne wallahi. Malami ne ya cika but da akwatuna na suturu da takalma da zabba da agogo, sannan aljihun shi suna cike da handset, amma bai ɗauki littafi ba kaf sai ƙwaya ɗaya, Raddul Azhan. In ya je zai tafsiri da shi zai yi wata guda. Na ɗaya kenan. Na biyu, mafi sharrin abin da yake faruwa, sun ɗauko shi zai musu tafsiri daga Bauchi ko daga Sokoto ko Katsina, ba za su bar shi ya samu lokacin da zai nazari ba. Gari ya waye sai a ce zai je wa mata wa'azi, da la'asar zai je gaida sarkin gargajiya da dagatai, an jima da kaza kuma 'yan siyasa za su zo wurin shi za su yi hira, dare ya yi lokacin za a yi tafsiri. Aina idadu dars? Where is lesson plan? How did he design to execute the lecture? Yaya ya tsara zai gudanar da karatun? Ina littattafan? Where are the references? فين المراجع العلمية والمصادر التفسيرية؟ لكنه يتصدر مع هذا فيفسر. Don haka sai wuraren tafsiranmu sai suka zama wuraren tafsirai na kusas, na masu wa'azin batir. Abin takaici ne, ba ka jin ilimi yana fita a wuraren tafsiranmu, ba ka jin ilimi. To kun san mafi sharrin halin da waɗannan suka saka mu? To ko ka zo ka sanya wa mutane tafsiri na ilimi, ba za su ga kima shi ba, sai su ta gyangyaɗi. Abin da suke so, so suke aji wata mata mai toya kosai a Birnin Kebbi ta zo tana toya kosai, sai ta ga kwado a ciki, sai ai dariya, ha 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 ha. This is exactly abin da Malam Bakar Gumi yake faɗa da shi a cikin muƙaddimar tafsirin shi. Ya ce an mai da tafsiri ya zama wurin dariya. Abin da Malam Bakar Gumi ya faɗi kenan, shine aka dawo ana yi. Saboda me? Saboda ahli sunna sun bar ilimi. Mun bar ilimi na usulul fiqh, mun bar ilimi na mustalah hadith, usulul tafsir, ulumul Qur'an, alqawaid at-tajwidiyya, duk mun watsar da su. Malam Bakar Gumi, duk inda ake malami yayi mana. Wallahi Malam Bakar Gumi ya mutu bai da bashi ko da ba ma bin shi bashi ko, wallahi shine ya bar mana aiki ma mun ci amana shi. We did not convey his message. Aikin da malam ya ban mana ba mu yi ba. Malam ya ce mana mu yi karatu. Ban taba jin mai kuɗi yana cewa jama'a ku nemi kuɗi ba, ban taba ji ba ba. Mai kuɗi ya ce ku nemi kuɗi, ku nemi kuɗi, mai kuɗi.
Malami ya ce maku ku yi karatu, ku yi karatu, ku yi karatu, ya san akwai aiki, assignment ne ya bar mana. Malam bai mutu yana da bashi ba, ba ma bin shi bashin duk wani karatu ko nasiha ya yi mana, har ya yi overtime. Matsala ita ce, ko mun zama 'yan halal ko mun zama ɗaliban arziki, I doubt much. Yanzu kana sauraren tafsirin shi, kai ka ji tafsirin malami. Don haka kullum nake cewa in dai za a sa tafsirin Abubakar Gumi ne a gidan rediyo, ina ganin da sauran su haƙura kawai, saboda taɓo ne ake ƙara mushi ruwa kawai, ana ƙara rikita al'amura ne. Saboda haka gaskiya, saboda Allah, wajibi ne mu tsaya mu duba. In za ka yi tafsirin Ƙur'ani, ku dubi naƙadin da nake wa littafan tafsiri yanzu. Ina nan ina mai da abin a rubuce, ina nan na mai da abin a rubuce. Shin wai ma waɗannan littafan tafsiran tukuna, mun san aƙidojin masu littattafan? Mun san manhajin da suke a kai? Mun san manufar da suke ƙoƙarin promoting? Saboda haka za ga malamin ahalus sunna ya je ya ɗauko tafsirin Muragi, ya je ya ɗauko tafsirin Fakhruddin Razi, ya ɗauko tafsirin Bahar Muhit na Abu Hayyan, ya zo yana ƙoƙarin takaririn wata magana da ta shafi aƙida, musamman ta al'asma wa sifat, waɗanda waɗannan gaba ɗayansu suna jaula ne tsakanin mu'tazilanci da jahamiyanci. Gaba ɗayan tafsiransu ba unda bane a wajen tauhidi. Amma an ka tambaye shi ya sani, bai sani ba, don ba a karantar da shi ba. To waɗannan yanzu su ne suke buga kan matasanmu. Sai a zo tafsirin, ina ma da aya ɗaya za a karanta a yi ta cire ilimi, amma aya ɗaya za a karanta sai a yi ta kawo tarihin mai tuyar waina, mai sai da algaragis a gari kaza, wurin 'yan matan amarya, wani ya mutu an gan shi, wata ta mutu, wata ta yi tsafi, wata ta kasa ganin Ka'aba. Look at all this. Do we need this? We don't need it.